Tambayi masu istimna'i, za ka ga al'aurarsu kamar yatsa ta koma, ta tattare, ta noke. Na biyu shine baka isa kai minti 5 kana tarawa da iyalinka ba in dai kana istimna'i. Me dalili? Dalilin farko, ƙwaƙwalwarka ce take sawwara maka kawai ka kawo mani ba tare da mace ba. To kai ba macen, amma kake ƙoƙarin kake ƙaƙalo sha'awar, har ka ƙaƙalo ta, ka saba wa kanka maniyin ya zuba. Ka kai kanka ka kashe kanka kenan. To idan macen kuma ta zo, to wannan kuma ko minti 1 ba za ka ban kana istimna'i. To wannan matsalar da take kanta da ta kawo, to in kana so ka magance wannan matsalar, to shi wannan akwai magani wanda in Allah da za ka warke. A rikicewar tunani, rikicewar ƙwaƙwalwa, wato matsalar abin da ya shafi hadda da duka wannan abin, a samu psychological problem, matsalolin ƙwaƙwalwa, duk istimna'i yana haddasa wannan. To shi ma akwai magungunan da in Allah da inda in kai amfani da su ko kika amfani da su, Allah zai warkar da ke. Kuma wannan maganin available yake, za mu gaya muku yadda ake haɗa wasu insha Allah nan gaba. Idan kuma ka yi istimna'in ya cutar da kai, to akwai magunguna da aka tanada don warkar da wannan cutar wanda maganin yayi. Amma maganar a ce wai ga maganin daina istimna'i, babu. Sai dai muna da maganin da idan ka yi amfani da shi, idan kika yi amfani da shi, cutarwar da istimna'in ya sa miki ko ya sa maka, insha Allah za ka warke. Sunana Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. Lambobin wayan mu da ake turo mana don tambaya: 08144613030 ko 08022999691. Idan mutum yana son ya daina istimna'i, ya yi amfani da su. Na farko, ya daina kallon mata ko kallon fina-finai masu motsa sha'awa. Na biyu, ya daina hirarraki wanda suke zama na sha'awa tare da mata. Na uku, ya zama wato ya daina zama shi kaɗai a ɗaki. Na huɗu, ya riƙa yin wa motsa jiki, yana motsa jikinsa. Na biyar, ka zama kana himmantuwa da aiki, kar ka zama baka aiki. Idan ka bi wannan shawarar, insha Allah za ka rage istimna'i.